Ahmad Zinatul Fata, ƙaryarka ta ƙare, cikakken maƙaryaci, cikakken mayaudari, wanda yake ƙoƙarin ya kore abin da akwai shi. To ƙaryarku ta ƙare, Ahmad Zinatul Fata, saƙo zuwa gare ka. Ka yi ƙarya, ka shirya da ƙarya, duniya ta ji ƙaryarka, cikakken tataccen munafiki maƙaryaci. Ka ce Shehu Tijjani bai taɓa yin maulidi ba. In akwai inda Shehu Tijjani ya yi maulidi, to a kawo maka. To ga littafi na Sheikh Ahmad Sukairiju. Sheikh Ahmad Sukairiju matsayin shi a wurin Shehu Tijjani kamar matsayin Sayyidina Umar ne a wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ahmad Sukairiju matsayin shi a wurin Shehu Tijjani kamar matsayin Abdulhadi ne a wurin Ibn Taymiyyah. Domin a fadar Annabi in an ce Abubakar za a ce Umaru. Hakan nan a fadar Ibn Taymiyyah in an ce Ibn al-Qayyim al-Jawziyya za a ce Abdulhadi. To matsayin Sheikh Ahmad Sukairiju a wurin Shehu Tijjani kamar matsayin Abdulhadi ne a wurin Ibn Taymiyyah. To ka duba ga littafin shi Kashful Hijab amman talaqa ma'a Sheikh Tijjani min al-Ashab, wanda shi a Sheikh Alhaji Ahmad Ibn Alhaji Sukairiju Al-Ayyashi shi ne yi wannan littafin. Gashi abin da ya kawo a cikin littafin sa akan Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yayi maulidi ko bai yi ba. Ga abin da Shehu Ahmad Sukairij ya kawo. Saboda haka Ahmad Zinatul Fata an ji kunya, gashi ka ce duk wanda ya isa ya kawo maka hujja inda Shehu Tijjani ya yi maulidi, kowa ya ji ka ce Shehu Tijjani bai taɓa maulidi ba. To gashi ka duba wannan littafi. Ya ce ya da'u sayyiduna Asheku Attijani ashabahu, yana kira shehunmu, shugabanmu, shehunmu a Sheikh Ahmad Tijani yana kiran ashabahu, sahabban shi, ila fatihi zawiya, zuwa a buɗe zawiya Attijaniya ta Shehu Ahmad Tijani al-Mubaraka, mai albarka, bi Fas, a nan Fas. Yana kira a zo a buɗe lailata maulidi Rasulillah, duk daren haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ƙaryarka ta bayyana, ƙaryarka ta bayyana. Kuma wannan littafi da nake karantawa a gabanku, ka je ka duba ko Google ka shiga, wallahi tallahi sai ka gan shi. Wannan littafin ka rubuta Kashful Hijab amma talaka na Sheikh Ahmad Sukairaju, insha Allahu Rabbi za ka ga wannan littafi da yake tabbatar maka da cewa Shehu Ahmad Tijani ya yi maulidi. Shehu Tijjani yakan kira kowane dare a zo a buɗe a daren haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ji da kyau, ya da'u sayyiduna a Shehu Tijjani, yana kira shugabanmu Shehu Tijjani, ashabahu, yana kiran sahabbansa, almajiransa, ila fathi zawiya, zuwa a zo a buɗe zawiyarsa a Tijaniyati, zawiyar Shehu Tijjani, almubarakati, mai albarka, bi Fasin, a nan Fas, lailata maulidi Rasulillahi, daren maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iqamatul hafali, saboda a tsayar da ainihin walima, bil amdahi, ma'ana a tsayar da hafla maulidin manzon Allah bil amdahi, ai ta yaban Annabi, kamar yadda haka Shehu Ibrahim yake yawaita ainihin maulidin Shehu Ibrahim, yabo ya fi yawa, wasu salati ala Rasulillah, da kuma salati a bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min kairi zikirin, mafi na daga mafi alkhairin ambato, makasusin, abin keɓancewa, au salatin, ko kuma ainihin salati, kama kana halul gairi, kamar yadda halin waɗansu ma ya kasance. To shine malam ya je buɗe babi guda ya ce al-ihtifalu bi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam fi zawiya, ga yadda ake gudanar da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zawiyar Shehu Tijjani. Sai ya ce wa amma lailatul maulidi a sharifi, amma daren maulidi maɗaukaki, faqad istahsanaha sayyiduna radiyallahu anhu, haƙiƙa shugabanmu yana kyautata maulidin manzon Allah a daren, ma'ana Shehu Tijjani yana kyautata maulidin manzon Allah sallallahu alaihi ashabihi, yana kyautata yin shi ga ainihin almajiransa, wa habdahum ala qiyamiha. Shehu Tijjani yana kwaɗaitar da almajiransa a bisa lalle a raya daren haihuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa qad balagani ala lisani siƙati, haƙiƙa ya isan mini a bisa halci ingantacce, wa wajadtuhu muqayyidan anil wali, kuma na samu wannan magana abin dabaibaicewa daga bakin wani babban waliyyi as-salih na ƙwarai wanda ake kira Sayyidi Al-Arabi Ibn Sa'ihi rahimahullahu.
Annahu qala, ya ce, haddasani Sayyidi Alhaji Abdul Wahhab, Sayyidi Alhaji Abdul Wahhab ya bani labari, Ibn al-Ahmar, ɗan Ahmar, radiyallahu anhu, ƙala ya ce, mashaina lidari Maulana Sheikh Tijani, mun tafi zuwa gidan Maulanmu Shehu Tijani, lailatal idin nabawi, daren maulidin manzon Allah al-ashraf, mafi ɗaukaka, ala adatina, kamar yadda muka saba ga al'adarmu, fi layalil a'yadi, a daren sauran idina, kamar idin babban sallah ko idin ƙaramar sallah ko kuma idi wanda ko kuma watan Ramadana, wal mawasimi, da kuma taro, aishatan nahari, ma'ana da yammaci. Sai muka je nan zuru ma za ya amurna, muna dubawa mu ga meye zai ba mu umarni bihi da shi a Shaiku Shehu Tijjani min al'amali, na aiki, fi hazihi lailati, a wannan dare almubaraka mai albarka. Walam nuhayyi min umuri zawiyati shay'an, amma mu ba mu shirya komai na daga al'amuran zawiya ba, ba abin da muka yi, mun je dai mun tsaitsaya ne, min almasabihi, na ainihin fitulu, washumu, da abubuwan da ake ainihin motsa jiki da su ta hanyar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa gairi zalika, da wani wannan. Li'annana, domin mu, kunna qad hayya'ana zalika fi lailatis sabi'i wal 20 min Ramadan, mun kasance mun shishshirya irin wa'innan abubuwa a daren 27 ga watan Ramadan. Daman su Larabawa a wurinsu daren 20 ga watan Ramadan suna mai da shi kamar ma shine daren Lailatul Qadari. To in daren ya zo, zawiyar Shehu Tijjani ƙawata zawiya ake yi, a kunna fitilu, a kunna ainihin kayayyakin ƙanshi, kayayyakin turaruka, saboda ana girmama wannan ranar. Wasu Larabawa suna ganin ma kamar shine ma daren Lailatul Qadari. To kamar yadda muke yi suka ce a wannan watan min Ramadana, na Ramadana. Sai ce wa ba da ma ash'alna almasabiha, bayan mun kunna fitilu, amara bi itfa'iha, sai ce a kashe su. Wa sadda zawiya, sai ya kulle zawiya. Fakifna, sai muka ji tsoro, an ya amala ma'ana misla zalika, ya aikata mana haka misalin yadda ya yi mana a wancan lokaci na farko, fi hazihi lailati, muna tsoron kai yi mana irin yadda ya yi mana a wancan lokacin. Falizalika, saboda haka, lam nuhayyi min amrin lailati shay'a, shi yasa ba mu shirya komai na maulidin manzon Allah ba. Ma'ana a watan Ramadana ga abin da suka yi, suka ƙawata masallaci, suka yi kaza, suka yi kaza. Shehu Tijjani na zuwa duk ya kashe fitilun a wannan ranar. Saboda menene? Kirdado ake ta harrau lailatul qadri fi awakir al-ashiri min Ramadan. Fi ashir al-awakir min Ramadan. Annabi ce ku kirdadan watan lailatul qadri, akwai kirdadan lailatul qadri a ainihin goman ƙarshe na Ramadana. To da suka shirya wa'innan abubuwa a zawiya, tunda Shehu Ahmad Tijani mutamassiki da sunnan manzon Allah ne, sai ya kashe. To lokacin da watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai suka yi cako cako ba su yi ba, kai Shehu Tijjani ya je ya ainihin kashe kamar yadda ya kashe a wancan lokacin da ba a sanya su su yi ba. Ya ce fakifna an yaf'ala ma'ana, sai muka ci tsoro kai ya aikata mana misla zalika, misalin yadda ya mana a watan Ramadana, fi hazihi lailata, a wannan dare. Falizalika, saboda haka ne, lam nuhayyi min amrin lailati shay'a, ba mu shirya komai a wannan daren ba. Summa lamma aradna al-khuruja, sannan da muka yi niyyar fita za mu bar masallacin, mu bar gidan shi, min indi sayyidina, mu bar wurin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Kala, sai ya ce, aina turiduna, ina za ku ce, ina za ku je? Fa qulna, sai muka ce, lamahna, ai mun ainihin mun gani ko kuma mun gama zamar mu, za mu tafi ne. Faƙala, sai ce, hal tamshuna lizawiya, za ku tafi zawiya ne? Faƙulna, sai muka ce, ya shehu, li ayyi shay'in ya sayyidi, me za mu je mu yi a zawiya ya kai shugabanmu? Faƙala, sai Shehu Tijjani ya ce, hazihi lailatul idi sharif, wannan ai shine daren idi mafi ɗaukaka, idin haihuwar annabi. Fasiru, ku tafi, wa ahyu lailatakum hazihi, Ku je ku ƙawata wannan daren naku bis salati alaihi, da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kamar da kun sani dama a wurin maulidi ana haɗuwa a yi ta karanta dalail khairati, salati ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sayyidiz zakirina. Haka ake ku je ku yi ƙawata daren nan da salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa bis salati wa madhihi, da kuma ainihin yabon manzon Allah. Wa qara'u hamziyatal Busiri. Shehu Tijjani ce ku je ku yi maulidi, ku ci gaba da karanta hamziya ta Busiri. Faqala Sayyidi Abdul Wahhab ibn al-Ahmar, sai Sayyidi Abdul Wahhab ibn al-Ahmar sai ya ce li Shaykh radiyallahu anhu, sai ya ce: ya sayyidi, naqra'ul hamziya bin nashid aw ghairihi, naqra'ul hamziya bin nashid aw ghairihi mimma yasta'miluhu al-madihuna. Za mu karanta ainihin hamziya ne ta hanyar rera waƙa kamar yadda, ko kuma waninsa za mu aikata kamar yadda mawaƙa suke aikatawa da ita, wa gairiha min al-amdahi, da kuma yadda ainihin ake yi ta hanyar yabo. Faqala lahu Shehu radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa da ce: iqra'uha kazalika, ku je ku karanta yadda mawaƙa suke karantawa, ai ta rera wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa qala, sannan ya ce: ya sayyidi, fa iza akmalna hal nazkur shay'an amla? Idan mun gama za mu ambaci wani abu ko kuma a'a, ala hay'ati zikirin juma'a, kamar yadda muke yi a kamannin zikirin juma'a. Fa qala lahu sayyidina radiyallahu ta'ala anhu, sai shugaban mu Allah ya kara masa yadda ya ce: la tazkuru, inna ma hiya lailatun yusalla fiha ala nabi. Wannan dare ne da ake ma Annabi salati, wa yumdahu fiha, ake ma Annabi yabo, ba lazimi za a yi ba, la gaira, ba kuma wani abu ne za a yi bayan haka ba. Wala mahalla lizikiri fil lailati, yau ba ranar yin zikiri ba ne irin zikirin juma'a. Shine ce haza ma'ana ma haddasani bihi, wannan shine ma'anan abin da ya bani labari fi sha'ani hazihi laila al-mubaraka, a cikin sha'anin wannan dare mai albarka. Sai ya ce wannan magana Sheikh Ahmad Sukairat a cikin littafinsa Kashful Hijab amman talaka ma'a Sheikh Tijani min al-ashab. Alkanawi, Wahabiyawa, ɗan tashan Bauchi Idris, ina kake Alkanawi? Ina kake Ahmad Zatul Fata? Ƙaryar ku ta bayyana. To ga inda Shehu Ahmad Tijani ya yi maulidi. An gaya muku yadda kuke jahilai, kowa jahili ne irin ku. Shehu Tijani ya yi maulidi. Daga ɗan uwanku mai ɓarota Kaduna. Sai ku ƙara ƙirƙiro da wani abu.